Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ruwa cikin cokali. Kashi ne 21. Ina zuwa falo ya ce, "Yanzu me zaki ce?" Taunar wasa idanu ta ce, "So nake ka je ka ce Sadiya ta soya min doya da dankali. Ta dafa min shayin goruba." Kallon ta ya ce, "A gidan nan babu dankali ko ƙwaya ɗaya, bari doya. Sadiya ai tuwo take yi dama, kayan dankali a gidan Hajiya suke. Shine nake ci a can. Kuma yanzu tun da ke ‘yarta ce shine ta aiko har da ke. Amma Sadiya ko a cokali ba ta taɓa aiko mata da dankali ba." Kamar daga sama sai jiya ta ja tsaki, da sauri ya ɗago ya kalle ta. Ya ce, "Wa yake yi wa tsaki?" Banza ta masa, ya buɗe ƙofar ya fita ba tare da ya ci abincin ba. Yana fitowa ya fice daga gidan. Dama ya ɗauko makullin motarsa a falo, yana zuwa ya tada mota. Ita kuma ta koma ɗaki ta ɗauki waya ta kira ƙawarta ta ce, "Ƙawata." Daga ɗaya ɓangaren ƙawarta ta amsa da faɗin, "Nye, amarya ki ce ta waru. Wato dai an dace an tsallake rijiya da baya. Tunda na ji muryarki na gane ba matsala. Amma da ina nan cike da fargaba." Dariya ta fashe da ita ta ce, "Ai na faɗa miki komai yayi daidai. Wallahi da bakinsa bai furta ba. Kuma bai nuna wata alama ba. Ke gaba ɗaya babu wannan maganar fa." Ta faɗa suna ta darawa abinsu. Safiya ta ce, "Shikenan ƙawata, sai ki sha sha'aninki gida naki." Minal ta ce, "Ai ki kaddara ni kaɗai ce a gidan nan, ba ni da kishiya, kuma sai na koya wa kowa hankali." Safiya ta ce, "Girman ki ne ai, yanzu zan kaɗo kan ƙawayen mu yuya guda mu zo." Dan ta bata labarin yadda suka ƙare da Hajiya, tana kashewa ta kira Mumi mahaifiyarta. Bayan sun gaisa Mumi ta ce, "To ya kika yanayin zaman, kar ki kuskura a rena ki. Matsawar dangin miji suka rena ki, kowa kanki zai zuba shara da bola. Gwara a raba raini kowa ya ɗauka, ko ita Hajiya kar ki raga mata, domin kowa kansa yake so. Ita ma duk inda muke da ita ɗanta za ta fara so." Nan Mumi take ta ɗora ta, har tana faɗa wa Minal cewa za ta je wurin malaminta ya dasa soyayyarta a zuciyar Nasir da kuma ƙinsa rabuwa da ita don rantsi. Nasir yana fita ya nufi gidan Hajiya, ya samu Hajiya zaune suna ta magana da ƙannensa. Hajiya ta dube shi ta ce, "Wai Nasir, ya na ganka da a firgice, kamar ba mai sabon aure ba?" Nasir ya busar da iskar da ya cika bakinsa da ita ya ce, "Hajiya, wasu halayya nake gani daban a wajen Minal, duk abin ya ɗaure min kai." Tun kan ya kai aya ta tar numfashinsa da faɗin, "An faɗa maka ba cikin hayyacinta take ba, amma ni na san ‘yata ba irin ‘yan matan zamani ba ce." Ya ɗan shiru ya ce, "Gaba ɗaya ta sauya kamar ba sabuwa amarya ba." Nan Hajiya ta fara faɗin sai ta je ta samo mata magani, wataƙila jifanta aka yi, ko dai an yi mata wani abu da ya sauya mata tunani. Ko faɗa wa ƙawarta mahaifiyar Minal ba ta yi ba, ta kama hanyar gidan malami. Ta ce ya ba ta karya tambaya. Bayan ta gama rattaba masa bayanin abin da yake faruwa, ya ba ta tabbacin idan aka yi amfani da maganin komai zai warware. Lokacin da ta baro gidan malamin, ba ta zame ko ina ba a Napep, sai gidan Nasir. Lokacin Nasir ya koma gidan. Ganin taron ƙawayen da sun cika falon, wasu ma yana iya jiyo hayaniyarsa a bedroom. Hakan ya saka ya faɗa mata zai ɗan fita bayan ya ɗauko Sadiya tsakuran abin da za a dafa, wanda ba zai isa ba, ya bata. Shi ya tunaninsa ƙawayen kawai ratsuwa suka yi, sai kawai Minal ta ja shi gefe ta ce masa, "Nasir, ina makullin su to?" Da mamaki yake kallonta, sai dai kuma ya danne mamakin ya ce, "Makulli kuma?" Ta ce, "Tambaya kake ko neman sani?" Lafazin da ta yi ya so bashi mamaki, don shi abubuwa ne sababbi a wajensa. Sadiya bata taɓa masa tambaya ko bashi amsar raina hankali ba. Komai cikin girmamawa da mutuntawa a matsayinsa na mijinta. Cike da mamakin da ya yi ya ce, "Me zaki da makullin sto?" Ta ce, "Wai ban gane ba, shi makullin sto ɗin hawa wani abu ne da za a ke tuhumar mutum dan ya ce a bashi?" Hannu ya saka aljihu ya fito da makullin daga ciki. Da yake makullayen suna da yawa a haɗe. Sai ya nuna mata wanda shine na sto ɗin. Tunaninsa ko zuwa za ta yi daga yanayin sto ɗin. Sai kuma ya ga ta saka hannu ta cire makullin daga jiki, ta miƙa masa sauran. Tsabakin mamaki ma ya kasa magana. Ko ƙara bi ta kansa ba ta yi ba ta yi gaba. Duk abin da suke Sadiya tana kallon su, kasancewar labulen wandon ta ɗaya yake, sannan kuma tana iya hango su. Wani murmushi ta yi a zuciyarta ta ce, "Mafari kenan." Kicin ta wuce tana ƙarewa kicin ɗin kallo. Ta ga kayanta a gefe, kayan Sadiya ma haka. A wulaƙance take kallon kicin ɗin duk da a share yake tas. Sai gawayi da yake gefe da Sadiya ta ɗora ruwan abinci a ƙaramar tukunya. Ita saboda ana zalunta ta ma ko kuɗin mahaɗin ba a bata ba. Don mugunta, saboda ya ga tana sana'ar mai. Amma duk da haka bata ma tanka masa ba. Minal ganin kuka gas ɗinta, ta ƙarasa ta gas ɗin gas ɗin babu komai. Aiko da sauri ta fito tana ƙwala masa kira. Don har ya juya ya je zaure. Ya juyo ya dawo. Shi ya rasa ma me ya saka baya yi mata tsawa ko rainin hankalin da yake wa Sadiya, wacce duk wani cin kashi yake saukewa a kanta. Yana zuwa yake binta da kallon rashin fahimtar kiran da ta masa.
Yana ayyanawa a ransa, wannan wace irin amarya ce da ba ta kara ko kunya. A kwana ɗaya tak ta saki jikinta tana sha'aninta, tamkar dai dama ta daɗe a gida. Ba ma wannan ba, sai yanzu ta daina wannan tafiyar da take yi tana tattale ƙafa. Wani farar ta da idanu ta ce, "Ka tafi da wannan silindan a sako gas." Ɗan dim ya yi, abu ne da bai saba ba. Shi ya manta ma da ya siyi wani gas tun lokacin da Hajiya ta dakatar da ake sakawa Sadiya. Ya ce ta koma amfani da gawayi, ai kuɗin ya yi wani amfanin da shi. Sai gashi kuma yanzu a ɓallo masa ruwa. Tunanin da yake yi kenan, ita Minal ɗin ba za ta yi amfani da gawayin ba ko yaya? Tunaninsa ya katse ne daga inda ta ce, "Amma fa kar ka sako mana haf, a ciko shi sosai." Da alamun tambaya a fuskarsa don ya kasa jurewa ya ce, "Dama ba a gidansa amarya ake ciko silinda ba?" Wani ya tsina fuska ta ce, "Haba Alhaji Nasiru, uwata ce za ta cika maka gas ɗin ma? Sai ka ce ita za a dafa wa abincin?" Bai tanka mata ba, ya wuce ya ɗauki silindar, ransa duk babu daɗi. Yana kusa da ƙofar zaure ta ce, "Nasir, ka siyo wa ƙawaye na snacks da drinks masu sanyi, saboda yanzu rana ta yi, idan suka ci sai su yi girki, sun ce min ba su karya ba. Kuma iya sauran abin da muka ci da daddare suka ci." Tsabon mamaki ma sai ya ji kamar ya wanka mata mari. Yana ta tunanin, to ita ba ta da aiki sai kawo buƙata daga tarewar ta jiya? Bayan sun kwaso yuya guda babu izininsa sun cika masa gida, sannan banda abincin da za su girka ake batun ya siyo wani? Bayan shi abincin ma bai samu nutsuwar ci ba, sai ma yake ga kamar bata damu da shi ba. Ƙarfin hali yayi ya ce, "Haba Minal, yanzu ƙawayen nan naki kusan rai 10, duk ni zan siya musu abu?" Tana yi masa kallon ko dai ka kasa ne, ta ce, "Nasa, su 15 ne ba. Wasu ma dan ba su zo ba, yanda nake da farin jinin ƙawaye ai ba ga komai ba. Wasu ma a gaba za su ke kawo min yini. Kawo kuwa ai dole a karɓe su. Dan ni ba zan yi abin kunyar da ƙawaye za su yi gaba da ni suna gulmata ba." Ta faɗa ba tare ta jira cewarsa ba, ta juya ta shige falo. Sai shewa ya jiyo. Kai ya kaɗa ya fita, ya buɗe boot zai saka silinda. Yi wannan pep ɗin Hajiya ya dakatar da shi. Fitowa ta tana bawa Mina pep ɗin kuɗinsa. Bakin Hajiya kamar ƙofar gari haka yake a buɗe, don tana miƙa wa Mina pep kuɗi ne, amma idanunta suna kan silindar gas. Da sauri ta juyo tana rufe bakin jaka hannunta ta ce, "Nasir, menene wannan? Ina za ka je da shi?" Cikin sanyi murya ya ce, "Gas zan sauko." Hajiya da mamaki ta ce, "Gas? Kuma Nasir, na ɗauka masa yadda silanda za a yi." Nasir ya ce, "Minal ce ta ce in ciko musu gas." Hajiya ta ce, "Ka ciko musu kuma?" Yaushe yarinyar nan zuciyarta ta zama kare ya ɗauke? Yanzu har ta ɗauki kishiya wata tsiya da za ta ce a ciko musu gas? Ni yanzu dama an siya mata kuka gas ne Minal ɗin? To me hana a ciko mata gas ɗin daga gida? Wannan ai dole nauyi ne. Ko zazzaɓin haɗa lefe bai ba aljihunka ba, hallau za a ɗora maka wahala. Ta faɗa tana kumfar baki. Nasir ya ce, "Hajiya, ba fa ita da Sadiya ba, ƙawayenta ne fa a gidan suka zo za su yi girki." Har da dafe ƙirji Hajiya ta ce, "Girki kuma? Ni ina tunanin abincin da na aiko da safe ya isa ku ci har rana? Kai da ita daidan cikin ku kaɗai? Shine yanzu za ta tsiro da girki? Bata san ni duk abin da zai hargitsa lissafin aljihunka ba ba so nake ba. Su ƙawayen biyu ne ko uku. Wannan ai ta da mai gida tsaye ne. Ba dan ba a hayyacinta take ba, wallahi tallahi da ba za a yi wannan rashin hankalin ba." Ta faɗa tana kumfan baki. Nasir ya ce, "Su 15 ne ƙawayen. Kuma ta ce in taho musu da snacks da drinks kafin a ɗora abincin." Haɓa ta riƙe tana nuna da sake, amma babu mai nakasta mata aljihun ɗa. Don haka sai ta ce ya je ya tafi, za ta yi tufka hanci. Don sai dai idan ya kawo snacks ɗin da drinks ɗin kowace shegiya ta ɗauka ta nufi gidan ubanta. Amma ba za a zauna a dafa musu abinci ba, su masa ƙasa da tattalin abincinsa. Yana jin mota ita kuma tana shigewa gidan don ranta a ɓaci. Da a ce ba Minal bace ta yi wannan ɗanyen aikin ba, da sai ta saɓan mata. Da sallama ta shigo, Sadiya da za ta je ta duba tukunyarta, ita ta amsa mata da fara'arta, cike da girmamawa. Wani irin taɓe baki Hajiya ta yi a zuciyarta tana faɗin, "Gulmammiya, uwar 'yan kisa." Ta juya ta kalli Khalifa ta masa magana tana mai ɗaga masa hannu ta ce, "Biyo ni ɗakin 'yar gwal, sabuwar uwarka. Kaga ɗaki kamar a Turai, yarinya ta sha jere iya ganin mutum." Da hasadarsa sai ya yi ba ko da a zuciyarsa ne ba a fili ba. Ta faɗa hakan ne don ta faɗa wa Sadiya magana. Sadiya ko bata ce komai ba, sai ma ta ce, "A fito lafiya." Sai dai Khalifa bai bi ta ba. Tun kafin ta shige ɗakin take jin hayaniya da shewa irin na 'yan mata. Da sallama ta shiga, amma tsabar surutun da suke ba su amsa ba. Kuma ba wai dan ba su ji ba, suna ji, kawai ba za su iya katse hirar da suke ba. Har ta ƙarasa tsakiyar falon, wasu a ƙasa a zaune, wasu duk sun baje akan kujerar, wasu suna danna waya. Sai wata da take riƙe da plate, tana cin dankalin daga cikin wanda suka ci na wajen Hajiya da ta aiko. Ran Hajiya ne ya ɓaci, ita da take son a cancana abinci, amma waɗannan sun zo za su yi almubazzaranci. Ganin babu wanda ya bata waje ta zauna, Irin cikin girmamawa a matsawa babba waje ya zauna, ko a tashi a bashi wajen. Sannan ta lura babu Minal a falon. Haka ya saka cike da nuna gadararta, ita a dole uwan miji, wato mamallakin gida. Ta ce, "Wai ku babu manya a gidajenku ne? Ya kuna gani na babu wacce ta mayar da ni mutum, ko wacce tana sabga gabanta?" Tamkar tana magana da bango, ai ku ta rasa cike da masifa take faɗin. "Yanzu za ku haɗe ina ku ina ku kusan na yi." Ta faɗa tana da sabbata inda take jin waya suna hayaniya. A inda take jin hadda muryar Minal ƴarta. Daga mita bai baki sai masu mata shewa. Tana shiga ta ga su huɗu ne, kowace ta waigo tana kallon ta. Biyu a bakin gado a zaune, kasancewa an sauya bedsheet ɗin, sai dai babu wanda ya share. Don a cewar Minal ma ɗakin bai ci a share shi ba, ba shi da wani datti. Ɗaya tana tsaye a gaban madubi tana shafa koda. Sai Minal da take tsaye a gaban gadon ta dafa kafaɗar ɗaya daga cikinsu suna magana. Baki sake suke kallon Hajiya da Minal ta kankance idanu saboda tsafin mamakin ganin uwan miji a ɗakinta, ba ma falo ba. Abin ya mata ciwo, amma sai ta danne, ta tsaya jin dalili. Dan ta saka a ran da matuƙar tijara Hajiya za ta mata akan maganar dankali da doya da ƙwai da kayan shayi. Sai ta yi wa Hajiya ta tas, sai dai kuma me za a yi a yi. Dan babu wani mahaluki da zai taka mata barki. Dangane da cin kayan kowane abinci, sai ta zaɓa ta darje. Hajiya ta kalle su a gadarance ta ce, "Ku ba mu guri za mu tattauna da diyata." Da kallo kawai suka bi ta. Sai Minal cike da tsaurin ido na 'yan matan zamani ta ce, "Hajiya, ni da su duk ɗaya ne, ai za ki iya faɗa komai a gabansu. Waɗannan shaƙiƙan aminai na ne. Ko baki faɗa a gabansu ba sai na faɗa musu. Gwara ma ki rage min aiki. Kin ga in suka ji akan kunnensu ba sai na maimaita ba." Hajiya kaɗan jakar hannunta ta subuce tsabagen mamakin kalaman Minal. Amma kuma tuno da cewa ba a hayyacinta take ba, sai ta ce, "Haba ke kuwa, wannan ai sirri ne tsakaninmu." Kafin Minal ta ce wani abu ƙawarta Safiya ta ce, "Ƙawata, bari mu je waje, ba ni makullin sto ɗin." Minal ce ta miƙa mata makullin ta ce, "Yawwa, ku auno kayan abincin yadda zai isa. Kun ga an jima wasu za su zo, sannan da yamma ma ba za a rasa masu zuwa ba. Ba na so abinci ya yanke. In kuma za ku shiga kicin sau biyu to." Ta faɗa tana ‘yar dariya tsokanarsu. Dan ta san ba za su yadda su shiga kicin sau biyu ba. Sai Safiya ta ce, "Ke ma kin san ba za mu shiga kicin sau biyu ba. Iri mutum naki angon ke siyo wa sauran baƙin da za su zo abinci. Amma dai yanzu za mu lodo isasshe wanda kowa zai isa, sai a juye sauran a kuloli." Minal ta ce, "Kuma za a kai gidanmu, kun sa akwai baƙin da ba su tafi ba, kuma ba na son mummy ta yi wahalar ba da abinci. Tunda ina gidan miji kin ga ta huta." Juyawa suka yi suna mata na'am da maganar ta. Hajiya ku tunda suka fara tattaunawa ta zama mutum mutumi, tamkar kunki haka ta koma. Ta rasa ma abin faɗa tsaban mamaki. Wato makullin sto ne a hannun Minal, har take da damar ba wa ƙawaye su lodo ɗanyen abinci su dafa. Duk yawan ƙawayen nan a ce wai akwai wasu ma za su zo. Sannan ma wai har gidan mahaifiyarta za a kai don kar ta sha wahala. Wato ita na ta ɗanya wahala ya nemo. Tabbas da sake ko kuma da badakala. Dan ba za ta saɓa ba bindiga a ruwa. Dole ta shawo kan matsalar nan ta hanyar maganin dawo da Minal hayyacinta, ta san abin da take yi, ta dawo mai ladabi da sanin ya kamata, kamar da ta aura wa ɗanta ita tun farko. Muryar Minal ce ta katse ta da ta ce, "Hajiya, ina jinki," ta faɗa wani gatsal babu sakayawa, irin na girmamawa da ta saba mata. Tana mai da kallon ta kan Minal, sai ta ga tana riƙe da gugu. Hajiya ta sassauta murya ta ce, "'Yata Minal." Sai Minal ta ce, "Ashe dai arziki ne ya kawo ki ba tsiya ba. Ni wallahi na ɗauka maganar dankali ce ta kawo ki. Har na fara tana da kalaman da zan mayar da martani. A to, in ce Hajiya an faɗi babu nauyi. Yanzu a ce akan dankali ki taso tun daga gida?" Ta faɗa tana yar dariya kamar a wasa. Abin ya bakanta wa Hajiya rai, duk da tana tunanin ba cikin hayyacinta take ba. Dan ne zuciyarta ta ce, "Ba wannan ya kawo ni ba, Minal." Ta faɗa tana buɗe jakarta, ta ɗauko wani ƙullin magani a leda fara da baƙa, ta ce, "Wannan na farar leda ki jiƙa a ruwa ki wanka. Shi kuma na baƙar leda sai ki sha a shayi." Ta faɗa tana bata. Amma bata karɓa ba ta jefa mata tambayar. "Maganin menene?" Hajiya sai da ta ɗan waiwaya gudun kan wata da taho daga cikin ƙawayen. Ta ji ta. Ta juya tana fuskantar Minal tana sassauta murya. Gudun ma kar Sadiya ta masa laɓa ta waje, ta ce, "Maganin karya asiri ne. Da alama jifanki aka yi, Minal. Tun da safe baki a cikin hayyacinki." Wata bazawarar dariya Minal da ta ce, "A hayyacin ma nake to? Me ma na yi?" Hajiya ta ce, "Minal, maganganu kara zuba kike yi babu taunawa, bayan ba haka kike ba. Duk kin sauya, ko ni kina min magana kamar sa aiki. Haka Sabiba da suka zo da safe ma, kika ki ganin su. Ina jin ma baki san sun zo ba ko? Saboda baki a cikin hayyacinki. Dama zama da kishiya sai da taka tsantsan. Babu abin da ba za ta yi ba don ganin ta dusashe haskenki a idanun mutane da dangin miji. Jin an ce kina da ladabi da biyayya da girmama na gaba da ke, ta shiga ta fita za ta ɓata miki asali." Minal ta lumshe idanu ta buɗe ta ce, "Bari ki ji in faɗa miki, ras nake."
Ke baki san a zamanin da ake ba ne yanzu? Ya za a yi kyakkyawa da ni yarinya ɗan ya sharaf 'yar zamani in zauna miji ko uwan miji suna juya ni kamar wata waina? Idan ma za ki ɗauke idanunki daga sabgar gidan ɗanki, to ki kauda idanunki, ki bar mu mu shaƙata mu more. Amma in kika ce za ki shiga sabgar da ba ruwanki, ki yi uwa da makarbiya, wallahi hawan jini da ciwon zuciya zai kashe ki. Minal ta faɗa cikin halin ko in kula. Tana cikin faɗa wayar da ta yi ƙara, ta duba ta ga Nasir ne. Sai da ta shagube fuska alamar shagwaba, ta kara waya a kunne, tana wani buga ƙafa kaɗan a ƙasa ta ce, "Baby, ka je ka zauna ka banni da kewa." Hajiya ne mai jijjiga da take yi don ta tashi daga mafarkin da take yi, don abin ya shallake tunaninta. An mata riƙe da ledojin maganin da sai da ta zare naira na gugan naira har ₦10,000 aka bata. Duk don a dakatar da rawar kan Minal. A dawo da ita hayyacin da take mata biyayya, ya zama ita take jara gamar gidan ɗanta. Amma sai gashi Minal tana tabbatar mata cikin hayyacin da take. Da alama ma inda kunya take Minal ko ta wajen bata ba. Daga ɗaya ɓangaren, Nasir ya ji wani daɗi da ta masa magana. Shi dama baya son wannan gadarar da take masa. Hakan ya saka ya washe baki. Daidai nan Minal ta danna handsfree, Hajiya ta jiyo murya sai na faɗin. An ci ko gas ɗin ta kuwa, amma ya ci kuɗi. Ko da matsada yake yi, ko dan na daɗe ban siya ba ne, na saba siyan buhun gawayi. Kuma Sadiya da Adami sai kiga ya daɗe tana amfani da shi. Hajiya an ce gas ya ci kuɗi, ranta ya ɓaci. Ta fara tunanin yawan kuɗin kamar a aljihunta aka fitar. Tana tunanin yanzu idan har haka gidan Nasir zai ci gaba da kasancewa a hannun 'yan sari, to ya za a yi da auren Hibba da Husna bayan shine komai nasu? Minal bata amsa masa maganar waccan ba, ta ce, "Sweetheart, lemukan nan fa ba kala ɗaya za ka siyo ba, ka haɗo kaloli. Sannan ka ƙaro da marasa sanyi kamar katan biyar, sai a saka a fridge saboda baƙi." Da to ya amsa mata, sai da ta saci kallon Hajiya da take cike kamar za ta yi bindiga, ta sassauta murya ta ce, "Ka taho min da Panadol, jikina duk ya ɗau zafi saboda aikin da ka kwana kana yi." Shi kuma ya ce, "Ai kam jiya na." Kafin Hajiya ta gama jin me zai ce, ta juya har tana haɗawa da gudu ta hanyar falo. Har tana tuntuɓe a ɗan tudun ƙofar da ya raba falo da bedroom, sai da ta zo falon ta ja birki kamar wacce aka biyo da gudu, ko kuma wacce aka saka tsere. Mutanen falo da kallo suka bi ta, suna tunanin dalilin gudun nata, don duk a firgice take. Sai da ta ga sun zuba mata ido ta gane ashe dai a guje ta fito. Wani takaici da haushin Minal ne ya tarniƙe mata zuciya. Tana ganin ta ma za a yi a ce tana surukarta take magana kwana da miji. Ba ma wannan ba. Ko da an ɗauki matsayinta na suruka, ai tana matsayin uwa a wajenta. Tun da ƙawar uwarta ce. Minal kuma tana ganin abin da ya faru sai ta fara danne dariyarta mara sauti, don abin ya bada dariya. Ta tabbatar da tijara Hajiya matsayinta na uwan miji, ba za ta so jin yadda daren farkon ɗanta ya kasance ba. Kuma ma akan kunnen nata ɗan nata zai jara kamar bayanan. Don wayan cewa ta tana faɗa masa ya taho da Panadol ɗin kafin ta yanke kiran, a fili tana farta. "Wallahi in dai ni ce mu zuba ni da ku, dan halakka fasa. Don wallahi ba zan ɗauki renin hankali ba. Sai dai mu ta bugawa ni da ku, muna fafatawa, domin idanuna a buɗe suke ras." Hajiya ɗan wayan cewa ta yi, ta nemi waje daga can ƙaramin kujera ta zauna, tana jiran Minal ɗin ta gama wayar. Dan ta fara tunanin ba a hayyacinta take ba har yanzu, domin da a hayyacinta take, yarinya mai kunya kamar Minal ba za ta yi magana da mijinta irin wannan a gabanta ba. Shi ya saka har yanzu take ƙarfafawa cewa bata san inda kanta yake ba. Abu na gaba, tana tsoron ta fita tsakar gida ta ci karo da abin da aka ɗauko a sto ɗin ɗinta. Gani take zuciyarta bindiga za ta yi. In akwai abin da ta tsana a duniya, bai wuce wani abu da zai taɓa lafiyar kuɗin Nasir ba. Shi kaɗai ta haifa namiji, kuma shine nauyin dukkan ɗawainiyarsu. Idan har ya haɗu da kangararriyar mata, ta san shi kenan sun shiga uku. A yanda take ganin take-taken Minal, in har a zahiri ne daidai take gani, ba wai jifanta aka yi ba, wato ba asiri ba ne. Gaskiya babu tantama sun faɗa hannun 'yan tsari. Minal tana gama wayar, ta zauna ta ɗora waya da dadiranta, suna ta shan soyayyarsu. Dan tana tabbatar masa babu rabuwa tsakaninta da duk wani abokin holewarta, dan ta yi wani aure, babu abin da za a fasa. Zaman da ta yi, ta san duk ƙwawa Hajiya dole ta gaji ta haƙura, domin ta san za ta ke ta tunanin ba ta gama wayar ba. Hajiya kuma sai jera hamma take yi, dan da yanzu a gida ne da ta fara hana cin abincin rana, amma yanzu babu hali. Ba ta ma cikin nutsuwa da kwanciyar hankali, amma tana ta tangaririya a titi tun da sanyin safiya. Tana zuwa wajen malami tare da kashe ₦10,000 magani, bayan ga shi kansa maganin ba a karɓa ba. Bari ta saka ran Minal ɗin za ta yi amfani da shi. Suna gama wayar sai kiran momin ta ya shigo. Hakan ya saka ta ɗauka cike da farin ciki suke waya. Momi ta ce, "Ta gaban goshi, fatan dai babu matsala." Minal ta ce, "Momi, ki babbatun matsala ko a mafarki. Ai tun da dai ni ce yarki, to kin yi bankwana da matsalar damuwar ƴa mace a gidan aurenta. Dan kin san babu wanda zan yadda ya awon gaba da yanci na a gidan miji." Momi ta jinjina wa yarta, tana ƙara bata ƙarfin gwiwa da jaddada mata Kar ta kuskura ta bada fuskar da za a rena ta a gidan aure. Minal ta ce, "Momi, ni dai zan yi iya iyawata don ganin ba a tozarta ni ba. Duk da na san wani lokacin duk ƙoƙarin mutum na gujewa matsala sai ta afka masa. Sannan matsalolin gidan aure ba gidan hukunci ne yake kawo su ba ko rashin wayo. Sai dai ya danganta da wanda ka dace da shi a matsayin abokin rayuwa ko kuma sarka da dangin miji. Duk da akwai matan da suke bayar da kansu, suke sakin jiki a musu kowane cin kashi, duk da cewa mace 'yar biyayya ce. Amma ba a ce ta bada fuskar da za ta zama baiwa ko kuma abu wulaƙantawa ba." Tun da ta fara bayani Momi take jinjina mata. Daga nan ta hau faɗin, "Kar ki kuskure ki raga wa Hajiya, na faɗa miki. Daga ita ɗanta, ki koya musu karatun ta nutsu, dan na ga da sauransu a karatun duniya. Sun ɗauka dan kina ‘yata za su ci kashi a kanki ko su juye kowace bola a kanki? To ba haka take ba." Minal ta hau ba mahaifiyarta labarin yadda abubuwa suka wakana tsakaninta da Hajiya da Nasir. Amma da zuwan Hajiyar gida ta kawo mata magani, wai ba ta cikin hayyacinta. Sai dai bata faɗa wa Mummy wayar da ta yi a gaban Hajiyar ba. "Magani? Minal, hauka ake yi za ki karɓi magani a wajen wani? Bare ki yi amfani da shi? Kar ki manta ni da Hajiya tub da taya miki. Hakan ba zai hana ta tarwatsa ko ta fara tsakaninki da ɗanta ba. Dan son zuciya irin nata. Kin sani ba ta ƙauna a ɗanɗana arzikin ɗanta. Ta fi son koyaushe daga ita sai 'ya'yanta. Don haka tana iya karɓo maganin da za ta rage miki matsayi a wajensa. Don kai ke kyautata miki. Ko kuma ta maganin da za ki koma kina mata biyayya kamar baiwa, ta taka ki yadda ta so. Kamar da suka mayar da wannan uwar gidan mara 'yanci da galihu a wannan gida." Minal ta ce, "Momi, dama ina sani ba zan yadda ma ne amfani da shi ba. Sai faman faɗi take yi wai bana cikin hayyacina. Ta fi so na ci gaba da kaskantar da kai irin yadda nake nuna mata kafin ya aure ni. Bata san kawai shigo shigo ba zurfi ba ne." Momi ta ce, "Ai na san kin haifa a cikina, gwara ki nuna mata shayi ruwa ne. Sannan ki nuna mata tsakanin zuma da maɗaci akwai bambanci. Kuma dole ne ki bambanta mata tsakanin aya da tsakuwa. Banda zubar da girma, me za ta je yi gidan yara a ranar farko? Ga ƙawayenki na, ba ta tunanin za a rena ta. Duk san abin ɗanta ya rufe mata ido." Minal ta ce, "Ai da ni take zancen, sai na gasa mata aya a hannu in shayar da su ruwan mamaki. In bata kauda idonta ba sai na bayar da darasi a kanta. Yanda uwayen miji za su ke barin matan 'ya'yan su sake da mijinsu. Ni ba zan lamunci cin mutunci ba. Ni babu wanda zan raga ko ita matar tasa sai ta san da zamana." Suna cikin haka, Minal daga wutse ido ta hango Hajiya ta leƙo kanta cikin ɗakin. Da sauri ta sallama ta kashe wayar. Ta nufi wajen tana faɗin, "Hajiya, dama baki tafi ba?" Wata ajiyar zuciya da sai da Minal ɗin ta ji ita Hajiya ta yi a fili kafin ta ƙaraso tana faɗin, "'Yata Minal, baki karɓi magani ba ina na samu damar tafiya. Kuma ba ki tunanin ƙawayen can naki su yi aika-aika a sto da kika ba su makullin?" Hajiya ta faɗa dan jikinta sai yake bata kamar za su yi sata a sto ɗin ko su yi almubazzaranci. Dan ta ga ita Minal ɗin bata ma damu da makullin da ta ba su ba. Dan yatsa na fuska ta ce, "Hajiya, bar na miki gwari-gwari yanda zaki fahimta. Wallahi sun matallahi ras nake, babu wani fita hayyaci. Idan kuma wani abin da yake son in tabbatar miki ki yanta, za ki iya faɗa abin da yake so na faɗa miki. Sannan kuma makullin sto ɗin ne sai an bi mutum dan an bashi? Aika aika akan abinci sai ka ce wasu ɓarayi? To ni ko ɓarawo in ya saci abinci gani nake yi ba sata ba ce. Tunda idan ya ci ma maganin yunwa yi, kuma za ka samu lada. Sannan ai abinci kashinsa za a yi, ba kadara ba ne da za a ke alkintawa." Tsabin mamaki Hajiya kallon Minal kawai take yi. Alhamdulillah, to yanzu tsakar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 22. Na gode da kasancewa ku a tashar Tsakar Gida.